Wa barakatuhu, barkanku da warhaka, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha ta mu ta AMU Hikima TV. Idan wannan shine zuwan ku na farko cikin wannan tasha ta mu, ku daure ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, ku zaɓi all. Ta ne da zarar mun sauke sabon shiri a wannan tasha za a dinga sanar da ku. To a yau insha Allah ba tare da ɓata lokaci ba zan nuna mana wata hanya wacce ake kiyaye WhatsApp daga hackers, wato ma'ana masu sace account ɗin mutum kenan. Kana cikin aiki da WhatsApp ɗinka, akwai wata hanya da za a iya bi za a sace maka WhatsApp ɗinka. To in Allah da in dai ka bi ni a cikin wannan bidiyo daga farko zuwa ƙarshe, zan nuna maka ta yadda za a yi za ka kare WhatsApp ɗinka daga hackers, wata kan masu sace account ɗin mutane. Naka account ɗin in Allah da duk yadda za a yi ba zai satu ba. To sai ku biyo ni a cikin wannan bidiyo daga farko zuwa ƙarshe don ku ga yadda ake yin wannan abu. To da farko idan ka tashi za ka shiga WhatsApp ɗinka kamar haka. Yau idan ka shiga WhatsApp ɗinka za ka ga wani guri nan da aka zagaye alamun waɗannan ɗigon guda uku nan kenan haka, gashi nan a sama, za ka taɓa shi kamar haka kenan. Za ka shige shi kamar haka, za ka ga ya buɗe ma haka, gashi nan. Sai ka shiga wannan na ƙarshen alamun setting ɗin nan, sai ka taɓa shi kamar haka. Gashi nan nan gurin da aka rubuta account ɗin nan, nan gurin, to nan za ka shiga, sai ka taɓa shi kamar haka. Da zarar ka taɓa shi kamar haka, za ka ga nan gashi nan zaɓi na uku nan gurin da aka rubuta two step verification, za ka shige shi kamar haka. Yau wato da ka taɓa shi kamar haka, idan ka nan ƙasa gashi nan enable ɗin nan, nan gurin za ka shiga kamar haka. To za a tambaye ka ka sa password ɗinka wanda kake so da shi za ka dinga buɗe WhatsApp ɗinka. Za ka sa kamar haka. Misali ni bara in sa na password ɗin. Yawwa, sai a tambaye ka ƙara maimaita wannan password ɗin saboda gudun kuskure ka zo ka kasa cirewa, sai ka maimaita shi kamar haka. Yawwa, to nan take da ka sa password ɗinka kamar haka, za ka ga an nuno maka nan gurin. Nan gurin kuma abin da ake so ka sa email ɗinka, email address ɗinka wanda kake amfani da shi, shi za ka sa a nan gurin, saboda idan ka tashi buɗe WhatsApp ɗin nan gaba, ko da nan idan ya expire misali nan gaba in za ka ƙara buɗewa, za a dinga turo maka da password ta cikin email ɗinka. Ta haka ne za ka kiyaye WhatsApp ɗinka daga barin hackers waɗanda suke yin kutse a cikin account ɗin mutum na WhatsApp ko na Facebook ko na wani abu. Wannan dai na WhatsApp ne kamar yadda nake nuna muku. To idan ka tashi sai ka rubuta email ɗinka kamar haka. Yawwa, za ku rubuta email ɗinku kamar haka, kamar yadda na rubuta, sai ku danna alamar next. Gashi nan za a ƙara tambayar ka ka ƙara rubuta shi wannan email ɗin naka, sai ka ƙara rubutawa kamar haka. Yawwa, to da zarar ka ƙara rubuta shi kamar haka, sai ka danna alamun save ɗin nan. Yawwa, to da zarar ka yi haka, ok, za ka ga yana yin, gashi nan yana ƙoƙarin zai hau kenan a haka. Yawwa, to da zaran ya hau za ka ga ya rubuta ma haka, gashi nan "Two step verification is enabled". Kaga ya riga ya hau kenan. To ka riga in Allah da in dai ka bi wannan hanyar yadda na bi nan daga farko zuwa ƙarshe, to in Allah da WhatsApp ɗinka gaskiya sai dai ka ji an ce an kwata wani WhatsApp, ba dai kai ba. WhatsApp ɗinka in Allah da ba zai karɓu ba. Da yadda za a yi ka riga ka kulle wata hanya da za a ba a ƙwace WhatsApp ɗinka. Yawwa, to da zarar ka haka sai ka danna wannan done ɗin, zai mai da kai baya. Yawwa, to idan ka koma baya daga can zai iya nuna maka inda za ka sa wannan password ɗin naka wanda ka sa da farko. Don haka yawwa, to kun gani kamar haka, sai ka saka password ɗin nan da ka zuba guda shida da farko kamar haka kenan. Yawwa, to da kai haka za ka ga ya riga ya buɗe maka shi kenan. Wannan ɗinka ya riga ya yi, ka riga ka gama saita security ɗinka na WhatsApp kenan. To duka duka shi ma wannan bidiyon a nan muka karkare muku shi. Idan kun ji daɗin wannan bidiyo namu, sai ku danna mana alamar like, kuma sannan ku yi share ga sauran abokan ku don su ma in sun gani su san yadda za su kiyaye su ma nasu WhatsApp ɗin daga barin sata, tun da yanzu abubuwan sun yi yawa sosai. Kana aiki da WhatsApp ɗinka za ka iya gani an ƙwace shi, kuma shikenan in dai aka bi maka wannan hanyar aka ƙwace WhatsApp ɗinka, kai da aiki da shi gaskiya kusan zan iya cewa har abada. Ba karamar hanya za ka bi wacce za ka iya dawo da WhatsApp ɗinka ka ci gaba da aiki da shi da wannan lambar wacce aka sace maka ba. Na gode, na gode da bibiyar wannan tasha tamu da kuke yi. Kada ku manta ku danna mana alamar subscribe idan wannan shine zuwan ku na farko cikin wannan tasha tamu. Bisalam.